الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A mu ta yau, insha Allah, tana magana akan wasu daga cikin halaye na Ahlus sunna wanda ya kamata a samu Ahlus sunna da su. Ahlus sunna zai zama Ahlus sunna ga kowane al'amari, ga aƙidar shi ta zama ta Ahlus sunna, ibadodin shi su zama na Ahlus sunna, mu'amalolin shi su kasance na Ahlus sunna, akhlaqu nashi su zama akhlaqu na Ahlus sunna. Don haka shi Ahlus sunna Ahlus sunna ne ga komi da komi. Yan uwa musulmi, Ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga ka sadu da wanda ya yanke maka. Wannan yana daga cikin ɗabi'u na Ahlus sunna, mu'amala ta Ahlus sunna, saduwa da ɗan uwanka wanda ya yanke maka. Muddin dai aƙidar shi tana nan lafiya lau, to in ya yanke maka sai ka sadu da shi. In ko ba akan aƙida ba ne, akan ‘yan uwantaka ce ta jini, shi ma haka nan. Ko da babu aƙida ɗin, in ɗan uwanka ne na jini kuma ka rinka saduwa da shi, ko da ya yanke maka. Sannan ka ba wanda ya hana maka. Wanda ya samu ya hana ka, kai in ka samu ka bashi. Sannan ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka, wanda ya cuce ka ta hanyar mutuncinka, ko ta hanyar jininka, ko ta hanyar dukiyarka, ka yi mai afuwa. Sannan wato ka sadu da wanda ya yanke maka daga cikin ‘yan uwanka na jini, ko da babu ‘yan uwantaka ta addini, wanda yake wajibi saduwa da su. Idan sun ka yanke maka, to sada zumunta da su. Gakka ce, a'a, wanda ya sadar da zumunta da ni, ni ma in sada zumunta da shi. Wannan da ka yin haka ba a ce mai sada zumunta. A'a, wanda a sunan mai yin haka mai ramuwa, kamar buki ne, in an baka ka basuwa, to haka ya ɗauki sada zumunta, ba a ce mai sada zumunta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba mai sada zumunta na ba wanda ke ramuwa. A'a, wanda yake mai sada zumunta shine wanda in zumunta shi ta yanke ya sada ta. ‘Yan uwan shi da suka yanke mishi, ya rinka biyarsu yana sada zumunta da su. Wannan hadisi ne da Imam Bukhari ya ruwaito. An tambayi Annabi, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce an ma Annabi, ya manzon Allah, ina da ‘yan uwa na zumunta, ‘yan uwana na jini, ina saduwa da su, su ko suna yanke mini. Su ba ruwansu da ni, amma ni koyaushe cikin biyar su nake. Kuma ina kyautata musu, su ko suna munana min. Ina hankuri ga al'amarinsu, su ko suna min aikin jahilci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to, in dai ka kasance kamar yadda ka faɗa ɗin da gaskiya haka kake, in dai gaskiya ne, to ai ka ƙware su, don kamar kana kallafa musu cin toka Ƙonannar toka wadda aka ƙone icce da saurin zahinta, ka ɗora kallafa musu kwankwaɗa ta ga makoshinsu. Kuma sannan mai taimako daga wurin Allah bai gushewa gare ka a kansu. Kullum Allah yana aza ka a kansu, kullum Allah na taimaka maka a kansu, muddin ka dawwama akan haka. Kamar annabi yana ce ma to ka doge akan haka, ba da kake ɗin ga ci gaba da yin haka, za ka ga nasara daga wurin Allah a kansu. Don haka wannan ita ce kyakkyawan mu'amala ta Ahlus sunna. Sannan Ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga ka sadu da wanda ya yanke maka, ko da ba ɗan uwanka ba ne, balle ma yana ɗan uwa gare ka na jini. To in an so ka sadu da wanda ya yanke maka, to ashe wanda ya sadu da kai fa wa min babi aula. In har ana son ka sadu da wanda ya yanke maka, to balle wanda ka saduwa da kai, balle wanda ka ziyara ka. Don abin da ya sa wanda ya sada zumunta da kai alhalin yana ɗan uwa gare ka, yanzu haƙƙi biyu zai kasancewa gare shi, yana da haƙƙi guda biyu a kanka. Na farko dai ga haƙƙin zama na ɗan uwanka, haƙƙin zumunta. Sannan na biyu ga haƙƙin ramuwar saduwar da ya kai maka, haƙƙin ramuwar ziyarar shi, yana bin ka bashi na ziyarar da ya kai maka. Sai ya kasance yana da haƙƙi biyu a kanka, ga haƙƙi na ko bai ziyarce ka ba, to an so kai ka ziyarce shi. To sannan ga haƙƙin ya ziyarce ka din, yana bin ka bashin ziyara. Saboda cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya yi maku alkhairi ku rama mishi alkhairin nan. Ashe wanda ya ziyarce ka, karama ziyarar da ya maka. Wanda ya maka wani abu na ƙwarai, karama wannan. In baka samu abin da za ka yi mai rama ba, ka yi mai addu'a ta alkhairi, har ka tabbatar da cewa ka biya shi wannan alkhairin da ya maka ta hanyar wannan addu'a, ka lema mai addu'a. Yawa musulmi, Ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga wato ka yin afuwa, suna kira ga yin afuwa, ma'ana yahewa daga wanda ya zalunce ka. Ai ma'ana wanda ya zalunce ka shine wanda ya tauye ma haƙƙinka, ya tauye maka haƙƙinka, kaga ya zalunce ka. In ma zalunta ta kasance bil udwani, ta'addanci yayi ma, yayi maka ta'addanci, in ma da rashin baka haƙƙinka wanda yake wajibi a kanka, ko yayi ta'addanci a kanka, ya zo ya taɓa dukiyarka, ko ya taɓa jininka, ko ya taɓa mutuncinka. Don ko zalunci yana zagayawa ne akan al'amura guda biyu. Akwai i'tida'i, tsallake iyaka. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Yayi maka i'tida'i. Yin i'tida'i zalunci ne. Mutum ya fara tsokanarka, ya fara zalunta ka, ya taɓa ma dukiya, ko ya taɓa maka mutunci, ko ya taɓa maka jininka, ko ya yi ta'addanci gare ka ta hanyar bugun ka ya zuba maka da jini, ko saranka da makami, ko ya buge ka da hannu, ko ya buge ka da makami, ko ya sare ka, da amshi dukiyarka, ya ƙwace maka dukiya da ƙarfi da yaji, kamar yadda 'yan bindiga suke yi. To abin da aka kammalan mutum, 'yan uwa musulmi, wanda aka cewa wani kammalalle ne, shine ya kasance mai yin afuwa ga wanda ya zalunce shi. Wannan kamala da an baka dama in an zalunce ka karama zaluncin da an kai maka, amma yana cikin kamala ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. Kuma yin afuwa ɗin nan shine mafi hiti.
Amma afuwa ba ta kasancewa sai tare da iko, sai in ka samu damar ramuwa baka rama ba, sannan ake cewa afuwa. In ko baka sa ikon ramuwa, to wannan ajaz ne, kasawa da saboda kasawa ka dole kai hankuri. Kana yin afuwa tare da kana da iko bisa ga kayi ramuwa abin da an kai maka. Wannan kuma yana kasancewa ne saboda al'amura guda biyu. Mi ka sa mutum ya yi afuwa an zalunce shi? Al'amari biyu ne wanda ka kira zuwa ga yin afuwa ga wanda ya zalunce ka. Abu na farko, fata samun gafara Allah. In ka yi afuwa kana samun gafara Allah. Eh? Sai Allah ya yi maka. Fa'ahu wasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa ku kare kai, ba ku son Allah ya muku gafara? Saboda kana son Allah ya maka gafara, kai ko sai ka yi afuwa ga wanda ya cuce ka, da samun rahama Allah da afuwar shi. Wanda ya yi afuwa, abu na biyu, mi ka sa ka yi afuwa ga ‘yan an cuce ka? Na biyu shine gyarawa, ka gyara so tsakaninka da wannan da ya cuce ka. La'alla in ya ga ya cuce ka, kai ko ka mai afuwa, la'alla za ka gyara soyayya tsakaninku ta dawo, wannan ƙiyayya ta gushe tsakaninka da abokinka wanda ka zalunta ka. Idan kan muƙabalce shi ya munana maka, ka rama munanawa, to yanzu hauji kokowa za ta doge tsakaninku, kwas samu sa'a wani ya cuce shi. Wannan munanawa ba ta gushewa, kullum ƙoƙari yake ya samu fursa ya yi maka wannan munanawa, saboda ka muƙabalce shi da munanawa irin wanda ya ba. Amma idan kan muƙabalce shi da kyautatawa, ya munana maka, kai mai afuwa kuma ka kyautata mai, zai dawo zuwa ga kyautatawa shi ko zuwa gare ka, don zai ji kunya. Duk mutumin da ya zage ka, kai ko kai mai magana mai kyau. Duk mutumin da ya cuce ka, ka ɗauki kyauta ka bashi, ka san kuma ya cuce ka, ka bi hanyoyin kyautata mai, ka san ya cuce ka, shi ya sani, to zai ji kunya kuma zai dawo zuwa ga kyautatawa gare ka. Amma akwai sharaɗi, sharaɗin da ka sa ka yi afuwa ɗin ga wanda ya zalunce ka, in kana sa ran gyara tsakaninka da shi. In kana sa ran a samu gyara tsakaninka da shi, sannan ne za ka yi mai afuwa. Amma wanda ya lashi takobin shi iyaka dai ya ga baya gare ka, komi kyautatawa da kai mai baya gani, ya runce ido game da kai da adawa. To wannan Ahlus sunna ba su yi kira zuwa ga yi mishi afwa ba. Saboda mi? Shi ma Allah da ya ce a yi afuwa ɗin, ai ya sharɗanta kyautatawa. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wa aslaha, kaga da sharaɗin a samu sulwantawa kenan. Sannan yin afuwa a iya bambantawa. Yin afuwa ga abin da ya shahi haƙƙinka, shi kaka yin afuwa gare shi, banda abin da ya shahi ɓangaren addinin musulunci. Amma za a zo a ci mutuncin addinin musulunci ka ƙyale, to wannan ba afuwa aka ce mai ba, kuma ba a sa ka cikin masu hankuri, abin da ake sa ka cikin lalatattu masu lalaci. Afuwa ba ta sa ka a ci mutuncin addini ka ƙyale, wannan ba afuwa ba ce. Amma in an ci mutuncin ka, kai shahasiyya ka aka taba kai ɗai, bai shahi addini ba, wani abu ne a tsakaninka da shi kawai na ƙiyayya, kuma ƙiyayya nan ta duniya da ya zo ya ɓace ka akan wannan ƙiyayya, sai ka ƙyale shi. In ma ya kai ga bugunka, kana ya ka ƙyale shi, duk da an ce in ka rama baka da lahiko, amma kana ƙyalewa.
Wanda ya yi haƙuri ya fi wanda ya rama, amma ramawa an halitta. Wannan magana akan haƙƙinka, abin da ya shahe ka. Amma duk mutumin da ya zo ya zage ka akan ƙiyayya ta da sunna, ‘yan kaza kaza uban gana masu cewa kaza su zage su samu wani hadisi na annabi. Wannan shi ba afuwa ba ce, ƙyale shi. Ko ya zo ya dada maka mari, wallahi ‘yan iskan gana ‘yan Allah na sama, wannan kan ɗaya ma mari wanda ya mara wanda ya mare ka. In ka ƙyale shi ba ahuwa ka yi ba, lalaci ka yi. Don ba sakkakin kanka na ba, don kanka ya mare ka ba, don sunna annabi ya mare ka. Don haka yin afuwa ga abin da ya shahe ka ba abin da ya shahe addini ba. Ga abin da ya shahe addini babu afuwa. Don ba haƙƙinka ba ne. Yawa musulmi, alhamdulillahi, wannan bawan Allah wanda yake sananne ne gare ku, Alhaji Hamza Mai Kasir, duk inda aka yi to kun san shi da ɗauka ƙasar lokacin da ana yayin ƙasar ko yana tallata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sai da ƙasar. Kun ga ya zo ya bayanai masu kyau. Ina roƙo Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma haka aka so duk inda mutum ya ji an taɓa wani abu na addini ya yi magana. Ba ka cilasta kowa sai ya dawo, amma yi magana ka faɗi abin da yake gare ka na hujjoji. Liyahya man hayya, liyahlika man halaka an bayyana, wa Yahya man hayya an bayyana. Saboda mai halaka ya halaka ga fili bisa ga hujja, kuma mai shiriwa ya shiri bisa ga hujja. Wannan shi ka sa a faɗi hujjoji, ba don a tilasta mutum ya bi ba. A malamai sun yi maganganu. Akwai malaman sunna waɗanda suka yi maganganu masu kyau. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ba na jihar Sokoto ba. Malaman sunna na jihar Sokoto ba wanda ya ce komi. Su ce komi ba. Amma malaman jihohi na Kano, Kaduna, Bauchi, ga sunan dai duk sun yi magana. Da waɗanda suka yi magana da ɗaɗɗa da waɗanda suka yi magana ta yanzu. Waɗannan hujjojin nasu kuma waɗanda suka zo da su ba waɗanda ka turuwa na ba. Don haka game da matsalar yau ba zan ce komi ba, amma dai da sahi insha Allah akwai karatu, zan warware muku shubuhohin da 'yan bid'a sun ka zo da su akan wannan matsalar. Gobe karatunmu na sahi insha Allah. Shubuhohin da 'yan bid'a ke kawowa game da wannan matsala insha Allah za mu warware su. Don ba wai shi Imam Muslim ɗaya ya kawo hadisan ba. A'a, akwai malaman sunna da yawa, malaman hadisai da yawa, akwai malaman tafsiri da yawa waɗanda suka yi wannan bayani kwata billah. Kuma wannan ita a aƙidar duk sahabban manzon Allah kaf ɗinsu. Kun san sahabban manzon Allah? Dukansu babu ƙwara guda daga cikin sahabban manzon Allah wanda ya ce uwayen annabi na aljanna. Sahabi guda babu. Babu wani tabi'i daga cikin tabi'ai da ya ce sahabban annabi, uwayen annabi suna aljanna. Atba'u tabi'ina babu su. Wanda ya kinto waɗannan bayanan ya amshe su kuma daga malaman baya shine Imamu Suyuti. Ya kawo maganganun cewa wai an tadda uwayen annabi saboda wani hadisi na ƙarya. An tadda uwayen annabi sun karɓi musulunci. To, na so ayar da shi Malam Hamza ya karanta ta ƙarshen nan, da ya yi bayaninta, sai dai lokaci ya riga ya tafi, shi yasa aka tsayar da shi. Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul mautu Qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Kaga waɗanda Allah ya ce ba a karɓar tubansu, mutum yana raye yana ta ta'addanci, yana ta aikata sabon Allah, yana kafirci, amma bai tashi tuba ba sai da mutuwa ta zo mai. Inna Allah ya qabalu tawbata ahadikum ma lam yugargir. To shi sai da ya kai gargara, mutuwa ta riga ta zo fa, ya tabbata mutuwa zai yi, sannan ce inni tubtu al'ana, yanzu na tuba. Allah ce to babu tuba. Kaga bai wani fa mutuwa ba, amma ya kai wurin da ko da bai mutu ba, tun daga mutuwan nan ya gani, Allah bai karɓi tuba. Sai Allah ce walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Daɗa balle waɗanda sun ka mutu suna kafirai, suna fa kafirai suka mutu, a ce kuma sun taso daga baya sun tuba sun karɓi musulunci. Kaga Allah ya ce bai yiwa, Allah bai karɓar tuba, amma an ce sun taso bayan sun mutu sun karɓi musulunci. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar, balle waɗanda sun ka mutu suna kafirai. Ko wanda bai yi da mutuwa ba ya kai gargara, Allah bai karɓar tuban shi ya tuba. Da balle wanda ya riga ya mutu yana kafirai, sannan ya taso ya karɓi musulunci ya tuba. Aya tana magwada muku wancan magana, wancan hadisin da 'yan bid'a suke karantawa cewa Allah ya tadda uwayen annabi sun yi imani da annabi, bayan mutuwarsu Allah ya tadda su da uwa ta da uba ne sun kai imani. Yana gwada muku, Allah na gwada muku wannan ƙarya ta, tunda Allah ya ce babu tuba ga mutumin da ka aikata kahirci sai da mutuwa ta zo mai ya tuba. Irin tuban da Fir'auna ya yi ko? Eh? Allah ya karɓi tuban Fir'auna? Ai kaga bai yi da mutuwa ba ko? Amma kuma an kai lokacin da ga mutuwa yana gani, babu ruwan Allah da wannan tuba. To ballai wanda har ya riga ya mutu, sai a ce kuma daga baya ya tuba, ta shi an kai ya tuba. Ai kaga wanga ko cikin gatana gatana, to gatana tsohin banza ce. Su dai kawai gairin gatana, gatana ce ta tsohin banza, tsohin da bai san addini ba. Amma a ce wanga abu ya hito ga bakin malami, ai akwai kunya. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن أهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تصل من قطعك، وتعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك. أن تصل من قطعك من الأقارب ممن تجب صلتهم عليك. إذا قطعوك فصلهم، لا تقل من وصلني وصلت، فإن هذا ليس بصلة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل من إذا قطع رحمه وصلها. أخرجه البخاري. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، يا رسول الله، إن لي أقارب أصلهم ويقطعونني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن كنت كما قلت فكأنما تصفهم الملة، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. إخوة الإسلام، فأهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تصل من قطعك، ومن وصلك من باب أولى، لأن من وصلك وهو قريب صار له حقان: حق القرابة وحق المكافأة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه. وتعطي من حرمك فلا تقل منعني فلا أعطيه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن أهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تعفو عمن ظلمك، أي من انتقصك حقك، إما بالعدوان وإما بعدم القيام بالواجب. والظلم يدور حول أمرين: إما اعتداء، وإما أن يعتدي عليك بالضرب وأخذ المال. وكمال الإنسان أن يعفو مع من ظلمه، أن يعفو عمن ظلمه، ولكن العفو إنما يكون عند القدرة على الانتقام، فأنت تعفو مع القدرة على الانتقام لابتغاء، وذلك يكون لأمرين، وذلك يكون لأمرين: أولا، رجاء المغفرة من الله ورحمة، فإن من عفا وأصلح فأجره على الله. ثانيا، لإصلاح الود بينك وبين صاحبك، لأنك إذا قابلته بإساءته استمر الإساءة بينكما، وإذا قابلته بإحسان عاد إلى الإحسان إليك وخجل. فالعفو عند المقدرة من سمات أهل السنة والجماعة، لكن بشرط أن يكون العفو إصلاحا، فإن تضمن العفو إساءة فإنهم لا ينتدبون إلى ذلك، لأن الله اشترط فقال: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa godiya ga ainihin 'yan uwa ahlus sunna waɗanda suka ba da taimako da gudunmawa. Ma'ana gudunmawar da suka ba da, satin da ya hurce cikin dare wajen ƙarfe 1 da wani abu, 'yan ta'adda suka yi shirin cewa za su zo nan su kawo mana hari, su ƙone masallaci, su ƙone gida, su kakkace mu.
Amma ƙiftawar gira kamin ƙarhe 2 gidan ga ya cika kamar ruwan mutane ya gai. Kamar an yi ruwansu daga sama. Suna jiraye. Wannan wabin godiya ne, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan shekaran jiya lokacin da 'yan ta'adda sun kawo yunƙuri za su zo da rana, da sahe da rana ƙara-ƙara suka ce za su zo. Alhamdulillah, wurin ga ya cika, iyakar cika. Duk wanda a ahlus sunna in dai ya ji labari za ka same shi wurin. Waɗannan 'yan ta'addar da sun ka ji alamun cewa ba sassabci, wallahi komawa sun kai, ba su iso nan ba. Saboda abin da mun ka yanke cewa duk wanda ya ƙetaro ya taho wurin ga, to ga a mai da shi wurin kowa, sai dai a mai da gawar shi. Kuma muna nan kan bakanmu, wallahi duk wanda ya taho wurin ga ya kawo muna takakka, wallahi kashe shi za mu yi insha Allah. Jami'an tsaro su ji wannan, wallahi duk wanda ya isko mu wurin ga sai mun kashe shi. Ba mu kan taba kowa, ba mu kai ma kowa hari, amma wallahi kwa kawo mu na hari ba mu ƙyale shi. Fa in taqatuluna nuqatilkum wa in tab'asul harba la naqawdi. Ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahli jahili. In jahiliya kuke ji ba ƙyale ku za mu yi ba, da hauka da mi duk abin da zaka taho da shi. In zaka taho da ilimi ka taho, in ko zaka taho da hauka to bismillah. Maganan muƙabala, mu shirye muke da muƙabala, ko ta kuɗi muna tsaye ana tsaida. Kuma mun gwadi muna so ko? Me alamun mun gwadi muna so? Ni da kaina na kwashi jama'ata, na zo gidan mai alfarma sarkin musulmi, na ce a haɗa muƙabala da malamai game da matsalolin ga da aka tace na ce. Shekara nawa yau? Wajejen shekara kusan 20. Sannan wata ta taso daga baya, kuma mun ka tashi mun ka kwashi tawaganmu game da matsalar azumi, mun ka zo mun ka samu sarkin musulmi, muka ce a tara malamai a yi magana akan matsalar ga. Har yanzu abin da sarki ya ce to sai an duba, hayo ba a duba ba. Don haka mu ka bi dan muƙabala da gaskiya, duk wanda ya ce muƙabala ya ka bi da, wallahi ƙarya ya kai, sai ya tafi gidan sarkin musulmi. Mu can mun ka tafi. Sarkin musulmi na da malamai, ya tara mana su. In ya tara mana malaman, to za mu yi muƙabala da su. Don haka wannan shi a abin da muke a kai. Duk wani abu da kun ji ana faɗi ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Wai wasu can ne suna neman su samu suna, wai da Lukuwa za su yi muƙabala. Allah ya ƙarya haka, za ka yi muƙabala da Lukuwa? Suna dai kaka bi ko? To ba ka yi ne. Don ba kai ka haifa ma Lukuwa sunan ba. Allah ya ba shi sunan. Don haka ba iya taure wannan sunan za ka yi ba, kuma ba ka iya dushe shi. Hasken na Allah na, ba ka iya roshe. In ko kana iya roshewa, bismillah. Amma duk wasu 'yan ƙananan kuci-kucin ɗalibai waɗanda jikoki na muna da ware-warensu, ba su tasowa su ce da Lukuwa za su muƙabala. Don a rashin hankali ne. Muna da ɗalibai 'yan ƙanani jikokinmu waɗanda ka iya karawa da su. Su je su kara da su. Su an warinsu. Mu kan ba warinsu ba ne. Amma in suna so mu yi muƙabala, su kira mallamansu, uwayensu, waɗanda aka zaunawa a yi karatu da su, su kira su. Sai mu zauna da su. Ai kowa da wari ne, kowa da iri ne, kowa da tamkatai. Don haka mu mun san warinmu, su hito. Muna shirye da su. Amma yara jikokinmu ko sun shekara cewa wannan mun san haukata suke, ba ruwanmu da su. Su yi surutansu su gama, shikenan ta wurce. Amma babu ruwanmu da wannan. Nan kusan da wannan. Wasu ƙaryayyaki ga sunan suna ta yaɗawa, ƙaryayyaki kawai. Wallahi wagga matsala da kun ka sani, wallahi babu mai iya muƙabala da ahlus sunna akan ta. Matsalar uwayen annabi na wuta, wallahi ahlus sunna ba a iya muƙabala da shi akan ta. Hadisan da akwai ba a iya ƙirga su. Littafan da sun kai magana, alhamdulillah, Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya mishi albarka. Ba Rijiyar Lemo ba, Rijiyar Sunna. Rijiyar Sunna ne. Bayanan da ya yi akan matsalar, ya ambaci littafan hadisai da yawa, ya ambaci littafan tafsiri da yawa.
Waɗanda suka yi magana akan haka. Don haka muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, da wasu malamai waɗanda suka yi magana ire-iren shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamai na almajiran Malam Idris na Bauchi, wallahi sun taka rawar gani ƙwarai. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ba da gudunmawa. Abinda aka so dama, in an ka taɓa aƙida, duk inda kake ka nuna an taɓa aƙida, ka nuna an taɓa ka in an taɓa aƙida. Amma a taɓa aƙida ta sunna, aƙidar salaf, ka zo kana ka lahewa ka ƙi magana, wannan ya nuna kai munafikin Allah ne. In Ahlus sunna ne, in Ahlus sunna kake, munafikin Allah ne. Sannan nan Sokoto akwai malami, kun sani, ya Ahkamul Jana'iz fa ka karatu, kuma hadisin ga na uwayen Annabi na ciki. Ya kai ga hadisin ya karanta, wai 'yan bid'a sun kayo mai bore, wai sai ya jaye, ya ce shi bai faɗi ba. To hadisin Annabi nika faɗi boren, wallahi duk duniya in sun yi bore ban jaye hadisin Annabi. Wallahi ban jaye magana hadisin Annabi. To tun da sun yi mai bore sun ga ya jaye, aka suka yi kowa iri ne na. Tun kwanta sun ga jini ko? To mu wallahi ba irin shi ba ne, kuma kun tabbata. Borin ku tun yaushe kuka yi, tun sadda kuka yi faɗa da 'yan Shi'a, kun ka zo kuna cewa kun gama da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Tun wannan lokacin muna 'yan Allah na sama, mi kun kai muna? Mu a 'yan Allah na sama, mi kun kai muna? Wannan ita ce a cikin rankuwar da aka samu, kuma kun ka hito sai kun yi kaza, sai kun yi jihadi, sai kun kare janibin manzon Allah, sai kun ƙarya kuka yi, ba ruwanku da Annabi. Wallahi ba janibin Annabi za ku karewa ba. Ku dai abin da a ya ce sana'a ku, wannan fitina ita ce sana'a ku. Kuma yanzu in fitina a sana'a ku, to kun yi daidai da riga da ta yi daidai da wuyanku. Mu wallahi daidai muke da ku, kuma daidai muke da uwayenku, kuma daidai muke da malamanku, kuma daidai muke da sarakunanku na gargajiya. Don duk wanda shegantaka, wallahi sarkin gargajiya ne ya ɗaure mata gindi. Yanzu wanga da aka kama aka kai gidan yari, sarkin gargajiya ya yi tsaye sai an ba da shi. Yanzu ƙoƙari ya kai amshe shi beli don ya zo ya kakkashe mu. Wanda ya yi ikirari, ya jama'a kuna ji, mutumin da ya yi ikirari sai ya kashe wane, a kama shi a kai gidan yari, wai sarkin gargajiya ya ce a amso shi. Kuma duk shegantakar gada ya kai gidan sarkin gargajiya yake yi. Mun ga hoto ne, mun ga bidiyo tare da dogarai na gidan sarkin gargajiya. Babu mai faɗa da mu in ba sarkin gargajiya ba. Duk wanda ya hito kama ma sarkin gargajiya na ya kai. To kuma wallahi ba mu tsoron sarkin gargajiya, wallahi Allah muke tsoro. Wallahi sarkin gargajiya komai bai iya yi muna. Don haka in kun ga an ba da shi beli, sarkin gargajiya ne. Tura malamai yayi su tafi su amshe shi beli, sarkin gargajiya ne. Mun san mite-miten da aka yi sarkin gargajiya don a kulla mana sharri. Duk mitin da an kai don a kulla mana sharri, gidan sarkin gargajiya ake yi shi. Gidan sarkin gargajiya ake yi. Don haka ai Allah ya riga ya isar muna. Don ko ku kulla sharri ya bayyana, ai shi ma wata nasara ce. Don haka yanzu mun san wanda ka faɗa da mu. Wanda ka faɗa da mu shi ne sarkin gargajiya. Shi ka faɗa da mu, duk wanda ya shigo kama mishi ne zai yi. Allah ya isar muna bisa gare su. Allah ka isar muna bisa ga sarkin gargajiya. Allah, duk wanda ya shiga mishi don a ci mutuncinmu da gaskiyarmu da hujjojinmu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka turo mai bala'i sama da ƙasa. Allah, duk alƙalin da ya kama mishi, Allah ka turo mai bala'i. Allah, duk wani ma'aikacin shari'a ya kama mishi, Allah ka turo mai bala'i. Allah, duk wani ma'aikacin jami'in tsaro wanda ya kama mishi, Allah ka turo mai bala'i. Allah, duk wani ɗan siyasa wanda ya kama mishi faɗa da mu, Allah ka turo mai bala'i. Ya Allah, ka game musu, ka rimce mu su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka darkake mu su. Allah ka turo musu bala'i. Allah ka turo musu musiba. Allah, da gaskiyar mu don manzo Allah ake faɗa da mu. Allah kana gani, ya Allah kana gani. Allah, don sunnan manzon ka aka faɗa da mu. Ya Allah ka ba mu nasara, ka bayyana ka ba manzon ka nasara. Maƙiyan nan namu masu ƙiyayya da manzon ka, ya Allah ka kare mu da su, yadda ka kare Adawa, yadda ka kare Yahudawa, yadda ka kare Samudawa, yadda ka kare Fir'auna da mutane ne, yadda ka kare Namarud, yadda ka kare su Abu Jahali. Ya Allah, ga wani Abu Jahali ya taso, ga Abu Jahali ya taso yana so ya faɗa da mu da gaskiyar mu. Ya Allah, Allah, da gaskiyar mu ake so a turmuje mu da ƙarfi da yaji. Ya Allah, ka hi su ƙarfi. Ya Allah, kai adda rundunonin sama da ƙasa. Allah, bala'in sama da ƙasa naka ne, kai adda shi. Ya Allah, ka turo shi ga maƙiyanka, maƙiyan manzonka, waɗanda ka son a dole sai an bar haɗin maganar manzon Allah. Wallahi kuma ba barin haɗin maganar manzon Allah za mu yi ba. Ya Allah, kana ganin mu, kana ganin maƙiya masu haɗa da mu. Ya Allah, ka kawo mana nasara. Ya Allah, ka kawo mana nasara. Ya Allah, ka kawo mana tauki tallafi. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ya Allah, ga maƙiya nan sun samu ka gaba, ko ina sun hito mu, gabas da yamma. Ya Allah, sun hito su yi ƙiyayya da mu, su yi haɗa da mu akan addininka, akan hadisan manzonka. Ya Allah, ga ka ƙyale su. Ya Allah, kai mana maganin. Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, ka saukar da bala'i da musiba a kansu. Ya Allah, mun roƙa duk mai hannu cikin matsalar ga Allah ka san shi, Allah kare. Allah, duk abin da ya kaɗa, Allah ga ka bashi. Allah, ka tona mai asiri, ka kaskantar da shi a wuraren aiki. Allah, ga ka ba su nasara. Ya Allah, mun kai kukan mu gare ka. Allah, kai muna magani. Ku daidaita sahuwa ku.